Akwai alamomi da yawa wanda mace za ta ji ko za ta gani a jikinta wanda za su iya gaya mata ko nuna mata cewa kamar fa tana da juna biyu. Macen da take jira ma tana tsammanin za ta samu ciki wannan watan da ake ciki, musamman mace wanda ta san iya irgen kwanakin al'adanta, wacce kenan ta san cycle ɗinta, ta san lokacin za ta tsammaci al'adanta, ta san lokacin da zai zo, iya kwanakin da zai da kuma zai tafi. Irin wannan matan, idan ta ga al'adanta bai zo ba a ranar take tsammani ko washe gari, za ta iya tunanin tana da ciki. Sannan na biyu, za ta iya jin mamanta ya ɗan yi mata zafi, yana ɗan tauri, ko kuma koda da riganta ne ya ɗan goga, za ta ji shi sosai a jikinta ɗan wannan gogan da ya yi. Sannan musamman kan bakin maman, watan nipple ɗin, zai zama very sensitive to touch jikinta, wanda da ba haka yake ba. Sannan mace za ta iya samun matsala da baccinta, ko kuma ya zamana baccinta ya ragu, musamman da daddare ba ta iya bacci yadda ta saba, ko kuma baccinta ya ƙaru, sai ta dinga jin bacci a ko da yaushe, safe da rana har da daddare, ita kawai duk inda ta samu sai bacci. Sannan kuma wata za ta iya samun matsala da yin bayan gari ɗinta, bayan garinta zai zama yana yin tauri. Sannan kuma akwai matsanancin yunwa. Wannan yunwan yawanci ana jin shi ne da sassafiya, tashin farko da asuba, sai ki dinga jin wani yunwa akai-akai, kika kina buƙatan abinci wanda ba lalle haka kike ba da. Zaki ji har ɗaci a bakinki, zaki dinga jin maƙogwaron ki kamar ya bushe, kina neman kawai abin da zaki sa a baki. Tsabar yunwa, sai ki ji kamar kin yi sati baki ci abinci ba. Sannan bayan wannan yunwa ɗin, sai ki ji jiri yana biyo ki, ki iya tsayuwa ki jima, musamman da wannan safiya in kika tashi kuma ba tare da kin sa wani abu a bakin ki ba, sai ki dinga jin ɗaci kuma a bakin ki. Sannan idan kika zo yin wajen brush, in kin sa brush a bakin ki, sai ki ji kamar na yunƙurin amai da wannan safiyan. Sannan kuma hancin ki zai na saurin ɗaukan wani ƙamshi ko wari, komin nisan abun. Za a yi mamaki ma idan kika ce kin ji wannan ƙamshi ko wari ɗin. Har za ki iya cewa ma, "Oh, na ji ƙamshin shinkafa da wake, maƙwabta ana yi." In aka tambaya kuma, za ki iya samu ma lalle wannan shinkafa da waken aka yi. Haka hancinki zai yi ƙarfi wajen ɗauko ƙamshi ko wari. Sannan za ki na yawan jin fitsari, za ki na fitsari akai-akai, za ki na tashi kuma da tsakar dare ko da kina bacci. To yawan tashin fitsarin ma yana katse miki bacci, shi ma yana ƙara kawo matsalolin baccin da za ki na samu, wanda zai na hana ki bacci ko kuma ya saka da safe ki dinga yawan bacci. Sannan jikinki, musamman fiskanki, za ki dinga ganin canji, wanda wasu ƙuraje za su iya fito miki, manya ko ƙanana, ko kuma pimples in daman kina da su za su ƙaru, in kuma baki da su za su iya fitowa. Sannan skin ɗinki na jikinki ko kuma yayi kyau ko kuma ki ga yana bushewa. Ya ganin duk wacce kan za ta samu ciki, to lalle kan bata samu al'adanta ba. Ɗaukewan al'ada da kuma wasu daga cikin waɗannan alamomin, duk mace mai ciki za ta iya samun ɗaya ko biyu daga cikinsu ko fiye da haka. Kowace mace jikinta daban, alamomin da suke zuwa mata. Wata kan ma ba za ta ga duk waɗannan alamomin ba. A lalle ne ma ta kula cewa ai wancan satin da ya wuce ya kamata ta ga al'adanta ba, har sai wani ya iya lura ya ce mata, "Wance, baki ga al'adanki ba ne? Ya na kaman ƙuraje suna fito miki a fiska? Ya na ga kina yawan ciye-ciye ne? Ko kuma wance, ya na ga yawan fitsarinki yayi yawa?" To ta haka ne sannan sai ta zauna ta yi tunani, ta ce, "Oh, to ya ne?" Sai ta gwaji. To daga yin gwajin ne shine za ta tabbatar cewa ma tana da ciki. Wata kuwa ma tun kafin lokacin da za ta tsammaci al'adanta ya zo, za ta fara jin wasu ɗan canji daga yanayin jikinta, musamman wannan jikin maman nata ko kuma kan bakin mamanta zai ƙara sensitivity da zai na so ko da ta zo cire rigan mamanta ko ta saka riga, idan ba rigan mama a jikinta, in ya taɓa ta sai ta dinga ji har tsikan jikinta yana tashi. To kamar yadda na ce, ba lalle ne kowace mace ta yi ta samu dukkan waɗannan alamomin ba, amma yawanci mata banda ɗaukewan al'ada suna samun ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan alamomi ɗin. Da muhimmanci in sanarwa mata 'yan uwana cewa idan dai kina da juna biyu, kina da abu ne a cikinki wanda zai girma har ya fito ya rayu ya zama wani abun kanshi. To in dai har kana da wani abu mai muhimmanci haka a cikin jikinka, bai kamata ka yi tsammanin za ka ji garau ba. Bai kamata ki saka a ranki cewa kina cikin baƙin ciki ko damuwa saboda wannan abin da yake cikin cikinki ya hana ki sakat, ya hana ki walwala, ya hana ki duk abubuwan da kike yi da.
Mu sani duka ciki ɗin nan yana da ƙa'ida, yana da lokacin da Allah ya ƙayyade mishi wanda zai gama girman shi a ciki ya fito. In dai ba wani alama na matsala da zai kawo hatsari ga rayuwanki uwa ba, ko kuma shi wannan hatsari ga rayuwan ɗan da yake cikinki, ka daure, mu yi ƙoƙari mu dinga daurewa ga wasu 'yan ƙanana ƙananan rashin jin daɗi da za mu na ji, ɗaci a bakinmu, ko yawan fitsari, ko kuma ƙurajen da za su fito mana a fiska, ko ƙiba da za mu ƙara, da dai sauran alamu, ko kuma kayanmu da ba zai na shigan mu ba a wannan lokacin da za mu buƙaci wasu, ko kuma kayanmu da ba za su na shigan mu a wannan lokacin ba za mu buƙaci wasu. Tunda dai mun san wannan lokaci ne ƙalilan wanda zai yi ya wuce, kuma mun san muhimmancin abin da ke cikin jikinmu nan, kuma mun san in ya fito ba ma wanda zai kai mu son wannan abin da ke ciki. To sai mu jura, kada mu kalle shi a matsayin abin damuwa ko takura, mu kalli kanmu a matsayin gida wanda muke riƙe da wannan abu mai muhimmanci, muke bashi ci da sha da jikinmu da ikon Allah, muke bashi ci da sha da kwanciya da nutsuwan hankali a cikin jikinmu, wanda Allah ya bamu ikon yi, wanda ba mu ma san yadda Allah yake yi ba. Kawai mu wanda Allah yake ikon shi, tunda ba mu ma san yadda hakan yake faruwa ba, mu dai kawai mun san abu ne yana cikin mu. Sai mu ƙoƙari mu daure mu juri iya wannan lokaci, in ba wasu alamomi ko matsaloli ne da ya taso ba wanda muke ga zai iya illatar da mu. Mu sani wannan lokacin lokacin juriya ne, amma mai wucewa ne. Na gode.